Na wuni?
Lafiya lau.
Madalla.
Ina wuni?
Shine wanda ne alƙawarin zan aura miki.
Amma baba.
Ke, na riga na gama magana. In kuma so kike ki bijire mun, shikenan. Ba na riga na maka alƙawari ba?
Eh.
To na baka Nafisa, ka je ka fara shirye-shiryen biki.
To na gode. To a tashi lafiya.
Ehe. Sannu sannu.
Amma kamar
A wallahi ba abin da kake tunani ba ne. Ba mashin ɗina ba ne, na abokina ne.
Oh. Ma mashin ɗin abokinka kuma kake gudu da shi akan titi?
Eh, da ke ina yawan ara. Ka san mashin ɗin abokina ne, ko da ina yawan ara.
Kana yawan aran mashin ɗin abokinka?
Wallahi.
Da ma kuma na gana ƙoƙarin saida ma wancan mashin ɗin. Musamman ma saboda ana tunanin kai nagari ne. An yarda da yanayin tayinka.
A ba abin da kake tunani ba ne. Ba na hawan mashin ɗin nan, gareji na kai ta.
Amma ka ce kana yawan ara, ka ga maganganunka sun yi saɓani da juna kenan.
Ya gaji maganan gaskiya. Wannan shine mashin ɗita. Wancan mashin ɗin gaskiya dillalin abokin babana ne. To ya tilasta ma lalle lalle in je in ga mashin ɗin.
To kenan dillalin wancan mashin ɗin kake yaudara za ka sayi wannan, ko kuma dai shi wannan kake yaudara za ka sayi wancan?
A na fi son wannan mashin ɗin gaskiya, sakamakon tafi inji kuma tana da body. Da wancan kamar all modern ne.
To yayi.
To, baby, za mu iya tafiya?
Je ka, sannu kin ji?
To shikenan, fatan alheri.
A kashe da lafiya.
Za mu iya tafiya?
Sai mu je.
Aha.